Ka rinka jin tsoron Allah yana sama da kai, kar ya kama ka a ƙasa. A amintum man fis sama an yakhsifa bikumul ard fa idha hiya tamur, am amintum man fis sama an yursila alaikum hasiba fasata'lamuna kaifa nadhir. Kaga wannan jin tsoron Allah ne akan karfa Allah ya aiko mana da kwaran kwatsa. Ana jin tsoron Allah akan irin wannan. Shine tsoron Allah nau'i na biyu. Wannan shine inda Ahlus sunna suka tafi suka bar sufaye. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya farka da safe sai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na ji wata ƙara, karfa Allah maɗaukakin sarki zai aiko mana da wata ukuba ne. Ana tafiya da Annabi sallallahu alaihi wasallama za a je Makka, aka zo wani wuri inda Allah ya kama ashabul fil. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya risina ga Allah ya ce ku wuce nan da sauri. Duk tsoron Allah ne akan iƙabinsa, ai ba tsoron Allah ne akan makamullahi kawai ba. Ina fata an fahimci wannan. Irin wannan tsoron ne annabawa suke ce inni akhafu in asaitu rabbi azab yawmin azim. Ina jin tsoro idan na saba Ubangiji na, ina jin tsoron azabarsa. Kar ka ji tsoron Allah saboda shi Allah ne kawai. E, ka ji tsoron Allah saboda shi Allah ne abun tsoro ne. Sannan ka ji tsoron Allah saboda Allah yana da hannun kamu. Inna batasha rabbika la shadid. Ka ji tsoron Allah saboda Allah yana da wutar jahannama. Wa anna azabi huwal azabul alim. Jama'a muna fahimtar wannan? Wannan shine asalin tsoron Allah na mumini na gaskiya. Sannan kuma tsoron Allah bayan mutum ya cika wannan ya kasu kashi biyu. Akwai tsoron Allah abun yabo, akwai tsoron Allah abun zargi. Tsoron Allah abun yabo shine wannan wanda muka faɗan, ka tsaya akan tsoron Allah, kuma tsoron Allah da zai sa ka ya ƙara maka hoɓɓasa, saboda ka tuna da maqamu rabbihi sai ka yi aiki mai kyau, ka tuna da azabar Allah sai ka bar mummuna. Tunanin maqamullahi azza wa jalla shi zai baka almahabbatu wat ta'zim. Tunanin wato iqabullahi azza wa jalla shi kuma shi zai baka alkhawf arrahba. Almahabba da arraja ana jinsa ne saboda an yi wa amma man khafa maqama rabbi. Wato ka riƙa jin kana jin kwaɗayin abin da ke hannun Allah, saboda ka tuna da darajar Allah da girmansa, sai kana jin tsoronsa saboda kana kwaɗayin ya baka. Amma in ka tuna da azabarsa kuma sai kana tsoron karfa ya kama ka. Waɗannan abubuwan guda biyu su suke sa mutum ya cika waɗannan fuka-fukan na imani. Wa yad'una na ragaban wa rahaban, ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya. Don haka tsoron Allah da yake zama mamduh shine wanda ya sa bawa sai ya ƙara hoɓɓasa ya aikata aiki mai kyau, ya ƙara hoɓɓasa ya ji tsoron aikata saɓo. Tsoron Allah kashi na biyu wanda shi kuma mazmum shine wanda yake jin tsoron Allah a banza. Shi kawai na jin tsoron Allah ne, amma tsoron Allah bai sa shi ya gyara komi ko ya canza wani abu ba ibada. Amma da gaske yana jin tsoron Allah, yana wa Allah tsoron da ake wa maciji, kar Allah ya kama shi, shi dai yana jin tsoron Allah, amma ya alamar tsoron Allah take a fili babu shi. In ba ku misali akan irin wannan tsoron Allah. Wata ce aka zo aka yi musu wa'azi, aka yi wa'azi akan mutuwa da mala'ikan mutuwa. Shine da safe sai ta zo tana gaya wa ƙawarta, ta ce ke je wani malami ya razane mu, ya yi mana wa'azi akan tashin kiyama, akan wutan jahannama, akan mala'ikan mutuwa, na ji tsoro har na kasa sallar isha. Tsaban tsoron mala'ika kar ya zo ya kama ta har ta kasa sallar isha. Wannan tsoron ya yi amfani? Wannan shine alkhawful mazmum, tsoron Allah na banza kenan.
Ina fata ana fahimta. Tsoron Allah da ba zai sa ka kai aiki ba, sai dai ka faɗa a baki, to wannan tsoron Allah na banza ne. Ko tsoron Allah da zai sa kai mutuwa kawai kake jin tsoro, karfa ya turo mala'ika ya kashe ka, ha to zai fasa ne don ka ji tsoro? Irin wannan tsoron haka kawai sai ya zama mutuwa kake jin tsoro zalla, ko wuta kake jin tsoro, baka jingina shi ga shi Allah ba, bai sa kuma ka ƙara ganin girman Allah ba, wannan tsoron ma na banza ne. Kana jin tsoron wuta sai ka rinka tuna zafin ƙunarta, baka tuna zafin darajar Allah a saba masa. Wannan tsoron ma na banza ne, duk da cewa shi ma tsoron Allah ne. Ina fata ana fahimta. To wannan a taƙaice shi yake gaya, shi yake ba mu surar me ake nufi da tsoron Allah da bambanci da ke tsakaninsa da tsoron wanda ba Allah ba. Ina fata mun fahimci wannan. Gabar zance ta gaba ita ce Allah Maɗaukakin sarki tsoronsa wani jigo ne daga cikin jigon ibada ga Allah, wanda idan babu shi to babu gishirin ibada ga Allah. Ibnul Qayyim ya yi dogon bayani akan manzilatul khawf da kuma manzilatul raja da manzilatul mahabba. Ya ce waɗannan abubuwa guda uku su ne manazil na ibadar Allah da suke ba da gishiri ga ibada, ta yadda idan babu su babu ibada, kuma su ne suka haɗu suka mai da ibada ta zama ibada, kuma ta bambanta ta da aikin banza ko ta bambanta ta da aiki na al'ada. Waɗannan abubuwa guda uku, alkhawf, arraja da kuma almahabba. To alkhawf shine muke magana a kai. Ya yi wannan dogon bayani ne a cikin littafin Madarijus Salikin baina manazili iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Yace tsoron Allah shine mataki na farko. Na biyu kuma shine kwaɗayin abin da ke wurin Allah. Sannan na uku kuma shine ƙaunar Allah. Waɗannan abubuwan guda uku dole sai sun haɗu akan bawa kafin ya cancanci zuwa aljanna. Idan mutum yana ƙaunar Allah amma baya tsoronsa, yana son sa ne amma baya tsoronsa, wannan ba bawan Allah na gaskiya ba ne. Idan mutum yana tsoron Allah amma tsoron da ake wa dodo kawai sai dai ya gudu, ba zai zo wurin Allah ba ko da ya razanan, fafiru ilallah, shi Allah in an ji tsoronsa sai a gudu a je wurinsa. Sauran abin da yake na abin halitta idan an ji tsoronsa za a gudu a bar shi ne, shi kuma Allah in an ji tsoronsa sai a gudu a dawo wurinsa. To wannan tsoron dole sai ya haɗu da almahabba kenan. Almahabba kuma dole ta haɗu da tsoro a tare, sannan saboda ya zama ba reni a cikin so ɗin. Idan kana son wani baka tsoronsa to zaka rena shi. Idan kana tsoron wani baka son sa to zaka guje shi. To sai a haɗa kuma tare da arraja. Arraja kuma shine fata. Tsoro ba irin na ka ji tsoro amma a ƙarshe haka kawai ka samu, a'a, tsoron da yake haɗe da akwai kuma fata, akwai kwaɗayin abin da yake wurinsa. Kana son sa amma kana kwaɗayin, ai kana tsoron sa kuma kana kwaɗayi, kana kwaɗayin ya baka amma kana tsoron sa. Wannan shi zai ba da at-ta'zim da kuma al-mahabba. Ina fata an gane waɗannan abubuwa guda uku. Manazil ne da kowane mumini ya kamata ya duba a zuciyarsa ya gani, shin waɗannan manazil yana da su? Waɗannan matakai, shin kana da matakin tsoron Allah, kana da matakin kwaɗayi a wurin Allah, sannan kuma ka hau matakin ƙaunar Allah? Ina fata muna fahimta. Wannan tsoron na Allah shine wanda Allah Maɗaukakin sarki ya yi umarni a cikin Alƙur'ani wurare da yawa akan mu ji tsoronsa. Allah ya ce, ya bani Isra'il, udhkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa aufu bi ahdi ufi bi ahdikum wa iyaya farhabun. Allah ya ce ku ji tsorona. Allah ya ce shi abun tsoro ne, a ji tsoronsa. Allah maɗaukin sarki ya ce walillahi yasjudu ma fi samawati wa ma fil ardi min dabba wal mala'ika wa hum la yastakbirun yakhafuna rabbahum min fawqihim wa yaf'aluna ma yu'marun. Allah ya ce halittunsa, bayinsa suna yi masa sujada dukkansu, ciki har da mala'iku. Allah Maɗaukakin sarki ya ce Yakhafuna rabbahum min fawqihim, suna jin tsoron ubangijinsu daga samansu. Wa yaf'aluna ma yu'marun, tsoron sai sa su aikata abin da aka umurce su. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya ce, inna ma zalikum ash-shaytanu yukhawwifu awliya'a. Wannan shaiɗan ne yake tsoratar da masoyansa, kar ku zama masoyansa ku, balle ya tsoratar da ku. Fasara ta ɗaya kenan. Ko kuma inna ma zalikum ash-shaytanu, wancan sai zama yukhawwifukum nafsahu, yana sa ku ji tsoronsa idan kun zama waliyansa, to kar ku zama haka. Fasara ta biyu ita ce yukhawwifukum min awliyaihi, wato yana tsoratar da ku akan ku ji tsoron mutanen mabiyansa. Fala takhafun, kar ku ji tsoron mabiyan shaidan. Wa khafuni in kuntum mu'minin, ku ji tsoron Allah in dai ku masu imani ne. Duk wanda baya da tsoron Allah to baya da imani. To gabar zance ta kusa da ƙarshe shine menene samara, menene amfanin da ake samu idan mutum yana jin tsoron Allah. Amfanin da ake samu wajen jin tsoron Allah, abu na farko shine duk wanda yake jin tsoron Allah to Allah zai amintar da shi da abin da yake jin tsoro. Gwargwadon yawan jin tsoronka da Allah a nan duniya, gwargwadon yanda a ranar kiyama kuma baka da tsoron komi. Gwargwadon yawan yanda a nan duniya baka jin tsoron Allah, gwargwadon yanda in ka je lahira zaka fi kowa tsoro da firgici da rashin nutsuwa. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wani hadisi ne wanda Muhammad ibn Abdullah ibn Mubarak a cikin kitabu Zuhud ya rawaito shi, kuma Malam Albani ya kawo shi a cikin silsila sahiha, ya ce hadisi ne hasan. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah Maɗaukakin sarki ya ce, la ajma'u li'abdi khawfain wala ajma'u lahu amnain. Ya ce ni ba zan sa wa bawa tsoro guda biyu ba, kuma ba zan sa wa bawa nutsuwa guda biyu da aminci guda biyu ba. Duk wanda ya amintu da ni a nan duniya, man amina ni fi duniya akhaftuhu yawmal qiyama. Duk wanda ya ɗauke ni abun wasa ba abun tsoro ba a nan duniya, to zan tsoratar da shi a ranar kiyama. Wa man khafani fi duniya ammantuhu fi yawmal qiyama. Duk wanda kuma ya ji tsoro na a nan duniya, to a ranar lahira kuma sai in bashi nutsuwa da aminci, sai zama ba zai sake jin tsoro ba. Iyaka wurin jin tsoro a nan duniya ne, amma idan aka je lahira sai ya zama zama ne a lahira tsakaninka da Ubangiji, zama na ƙauna, zama na jin daɗi, zama na aminci.